من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai da ya albarkace mu da ganin wannan yini na Juma'a, ya ba mu ikon taruwa domin gabatar da wannan ibada. Allah sanya ta zama karɓaɓɓiya a gare mu gaba ɗaya, ta zama hanyar mu ta tsira, kuma Allah maɗaukin sarki ya mana gafara. Bayan haka, a gurguje abin da khutba za ta tattauna wani al'amari ne da ya zama, za ka iya cewa ya zama ruwan dare a yanzu, wanda yake shafar al'umma ga baki ɗaya da iyalai da yara da dai sauransu. Wannan abin da ya shafi rabuwan aure, ma'ana saki. Sakin aure za ka iska cewa dalilai da yawa sun yawaita a yanzu waɗanda ke haddasa saki. Wasu dalilai ɗin sun dace a shari'a ya zama cewa an yi saki saboda su. Wasu dalilai ɗin za ka ga cewa gajin haƙuri ne, ko daga mazan ko daga matan. Wasu dalilan za ka ga cewa turi ne za a tura namijin ko a tura matar ta dinga yin fitina har ya zama cewa an kai ga saki. Ana yin saki ɗin nan sai abubuwa su dagule, matsaloli su ta faruwa a cikin al'umma. Ta gurguje abin da ake ce saki shine warwarewar igiya tsakanin ma'aura, wanda kuma yana hannun shi miji. Shine Allah maɗaukin sarki ya baiwa wuƙa da nama dangane da abin da ya shafi sakin aure. Daga lokacin da miji ya yi lafazi ko ya wani abin da ke nuna saki, to shi kenan saki ya tabbata. Yana da dama ɗaya, biyu har zuwa uku. Idan ya yi ɗaya, ya yi biyu, ya yi na uku, to shi kenan babu magana kuma hatta tanki hazaujan gaira. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce. To saboda haka akwai bukatan cewa al'umma ga baki ɗaya musan ƙa'idoji na zamantakewa tsakanin iyalai, domin mu kiyaye waɗannan ƙa'idoji domin a samu al'umma mai kyau. Daga lokacin da saki ya faru, za ka iske cewa 'ya'ya sun tozarta, matan ta shiga wani hali, shi ma mijin ya shiga wani hali. A lokacin nan za ka ga ana ta buga malamai waya ciki da wajen ƙasa cewa alaga ta malam, abu kaza ya faru, ai kaza. Shikenan abin da yake so a ce mashi eh saki uku, ai saki ɗaya ne, bayan ya riga ya barna. Ita ma abin da take so a ce saki ɗaya ne, bayan ta riga ta dunga bala'i da musiba ba ji ba gani har sakin ya zo ya uku. A shekarun baya a jihar Kano muna da labarin irin ƙididdigan adadin zawarawa da ke wannan jiha, har hukuman jiha ta ɗauki ɗawainiyan aurar da wani adadi na zawarawa. Amma duk da wannan za a ce ya ragu, amma dai bai maganin matsalan ba, saboda asalin matsalan ba a yi maganinta ba. Auren ma tukuna tun asali yadda ake yin shi galibi ba ma don Allah ake yin sa ba. Miji zai auri mata ba don Allah ba, saboda gidansu akwai kuɗi, saboda haka yana ganin cewa ya shiga cikin gida mai daula. Ita ma tana ganin shi yana da kuɗi, shi kenan in ba shi ba sai rijiya, dole sai shi za ta aura. Saboda haka nan ya riga ya fahimci cewa saboda kuɗin shi ta aure shi, don haka nan duk wata mu'amala da zai yi da ita mu'amala ce kamar wadda ya sawo a kasuwa, saboda dama ba mutunci ne ya sa aka bashi ba. Ya je ya yi ruwan kuɗi, ya rikita iyayen, ya rikita mata hankali, aka ce sai shi. Saboda haka na ɗan lokaci kaɗan sai ka ga cewa matsaloli na faruwa, da ƙarshe sai kuma saki ya faru. Ana sakin nan ta shiga wani mataki yanayi, shi ma ya shiga. Idan akwai yara a rasa ina za a kai su, a ce a kai makakanni wahala, dama ba aikinsu ba ne. Uwa da uba da suka haifi yaran nan su ne masu tarbiyyansu. Ko kuma a zo a yi ta rigima cewa uwa ita ce za ta kula da yara, a je kotu a ce alkali ya bata yara uku, huɗu ko abin da ya kama da haka, ba za ta iya ba. Dole abu ne wanda yake sai an haɗa namiji da mace. Ko kuma a ce namijin aka bar mawa, Shi ma ba zai iya ba, dole sai an haɗu da matan da mijin, su ne za su iya wannan aiki. To kun ga wannan musiba ce wacce yake ta lulluɓe wannan al'umma a wannan zamani. Inda za a ce a tsaya a ƙididdiga na musamman na haƙiƙa adadin zawarawa da auren raki da aka saki, to abin da ya tada mutum hankali, da kuma irin sanadiyar wannan abin da ya auku da musibu da ya haifar ga al'umma. Da tana da mai kula da ita, da cin abincinta da shanta da masaukinta da wane ne, yanzu kuma babu. Gidansu su ma ba su da ƙarfi su kula da ita. Tana da ƙuruciya, tana da ƙarfi, saboda haka nan ga miyagun abubuwa waɗanda ke rikita tunani da kuma wato kullum waƙe-waƙen nan da social media ɗin nan, kawai sai kaga cewa ta samu kanta cikin wani hali mummuna. Kafin ka ankara sai kaga cewa ana ta haihuwar 'ya'ya waɗanda yake ba a san iyayensu ba. Fushin Allah kafin ka ankara ya lulluɓe al'umma. Lokacin da fushin Allah ya auku shikenan kuma al'umma sai ta shiga cikin bala'i. Magana kidnapping, maganan tsadan abubuwa, maganan ga sunan abubuwa, sai dai bala'in da aka gani. Saboda haka wannan abun wato sankara ne, abun da Bature ke ce ma kansa. Dole sai an tsaya an yi tunani, iyaye maza da mata sun zauna su tabbatar da cewa wa za su ba ɗiyarsu, kuma su bashi saboda Allah, ganin cewa ya cika sharuɗan da ya kamata a ce an bashi. Ita ma uwa wane ne za ta ce ta goya ma ɗiyarta baya ta aura? Sannan su yaran a yi masu saiti. To da sauran abubuwa dai insha Allah huɗubar nan za ta zama silsila ɗaya bayan ɗaya insha Allah, domin in Allah yadda Allah ya sanya albarka ciki za a samu sauƙi kuma za a samu maganin wannan musiba wacce ke annoba ce wadda ta mamaye al'umma, musamman al'ummar musulmi. Kuma galibi za ka ga cewa a ɓangaren da ya shafi musamman ɓangaren Hausa Fulani nan aka fi saki. Wasu ƙabilun suna nan, amma za ka cewa gaskiya saki a wurinsu yana da sauƙi, yana da wahala ƙwarai da gaske. Shi ya sanya za ka ga cewa wasu idan za su ba Bahaushe Hausa a yi haƙuri aure, suna taka tsantsan kada fa a sako mana ɗaya, saboda an san cewa nan da nan za a yi saki. Ya za idan an zo aure a Nufawa sai ka ga an yi addu'a 30, 50 saboda wai igiyar ta yi ƙarfi. Sai a awa 5 ana ɗaura aure wai saboda igiyar ta yi kauri. Assalamu alaikum warahmatullahi.